Ana can tsaka cikin gabatar da taro na ƙungiyar kawancen ƙasashen tsaro na NATO, kuma an sha kwarbai kafin yau da ake gabatar da bikin ka'in da na'in. Kwarban da aka sha shine na ƙasar Turkiya da ta yi ƙememe ɗin ƙin amincewa ƙasar Sweden ta sami gurbi na shiga ita wannan ƙungiya, bayan abubuwan da suka faru wanda gwamnatin Sweden ɗin ta ba da dama aka ci zarafin musulmai da addinin Musulunci da littafi mai tsarki Alkur'ani. Ƙasar Turkiya ƙarƙashin jagorancin Erdogan ta ɗauki tsatsauran matakin cewar to ai Sweden, in kin san wata baki san wata ba, tunda dai akwai dandalin kasuwar buƙata, za mu haɗa can. To amma kafin yau ɗin an ga inda ƙasashen yamma shugabanninsu suka yi uwa da makarbiya wajen lallasar Turkiya ta bari Sweden ɗin ta samu gurbi.
Turkiya ta bari
An yi tattaunawa jiya tsakanin Biden da Macron da kuma Erdogan, duk dai kan wannan buƙata. Kuma Turkiyar ta ce to ba laifi, a jiya ita mika koko alasa a dace. To amma batu na gaba shine yadda ake ƙoƙarin bankarawa Zelensky na Ukraine ya samu fada a cikin wannan ƙungiya. Abubuwa suna ta daɗa kankama daidai lokacin da Amurka ta ce za ta ba wa Ukraine wannan gudunmuwa na bama-bamai masu kunsu.
A cluster bomb.
Cluster bombs. To kaka tsara kaka kenan.
Ta ga kakara kaka, ai maganar ya za a bankara ita ƙasar Ukraine ta shi Volodymyr Zelensky ta sami gindin zama a NATO. Duk wannan abun nan da ake cewa wai dabaru ne na diplomasiya. Aikin gama Kamar yadda ake faɗa ya gama.
ya riga ya gama.
Wannan yaudara ce irin ta Amurka da ƙasashen yammacin duniya, saboda ai godon me za a yi a wannan mataki?
To suke yaudararwa.
E, suke yaudarar waɗanda suke ganin kaman su sun sa ido su ga ita Ukraine ɗin bata samu shiga cikin wannan ƙungiya ba, musamman abokanan hudda na gwamnatin Putin da ke Rasha da kuma ƙasashen da suke gani ƙoƙarin cewa sai an ba Ukraine gindin zama ta samu matsayi a cikin ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO, shimfiɗar da za a bata ta zama memba, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya haddasa ko ya asasa yaƙin da yau ya gallabi duniya, shine yaƙin Ukraine da Rasha. Kuma idan aka duba yau aka wayi gari, babu wani wanda yake taka rawa a tafiyar duniya in dai wajen tantance makomar ƙasa shine a yanzu a irin sabon lalan da duniya take da shi a ƙarƙashin abin da ake kira unipolar world, duniyar da ƙasa guda ɗaya ita ce take amo, ita ce take faɗa aji, ita ce kusan take tantance makomar ƙasashe na duniya.
Muna kan tattauna batun ƙasashen ƙetare, taro da ake yi na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Shugaban ita wannan ƙungiya Stoltenberg ya taka muhimmiyar rawa wadda ake ganin ta ƙarfafi Zelensky, saboda a taron, a jawabinsa na yau, shi Zelensky ana ganin kamar tone, lafazin da ya amfani, tausasan lafazin da ya amfani da shi, manazarta suna ganin kalamai ne irin wanda aka daɗe ana lallasarsa yayi Kwatankwacin abin da ake buƙata domin waɗanda suke goya masa bayan su ji daɗi a ƙara gafakar gurbin da za a bashi a cikin ita wannan ƙungiya.
yayi Eh, bai yi ba. To ai shi yanzu misali ya yi wani kalami dab da za a tafi taron ƙungiyar tsaro ta su NATO, a inda yake cewa a kawo mana ɗauki, counter offensive da muke yaƙin mai da martani na kwato gurarenmu da Rasha ta mamaye shine abin da yake a gabanmu.
Mun yi ƙarancin makamai, makamai mu sun kare, a kawo mana ɗauki. Ita kuma Amerika sai take ganin akwai buƙatar da ke akwai ta samu masa da irin bama baman nan da ake kira cluster bombs. Ba don komai ba, saboda ana ganin duk wata dabara da ake ganin an yi amfani da ita, su da suka bashi makami sun fi kowa sanin launin makaman da suka bashi, wanda kuma duk aka bashi, aka ba dakarun sa horo na kankanin lokaci domin su gwada kwancin su, ai duk sun gwada su, amma kuma ƙarshen buƙatar ba ta biya ba. To kin ga yanzu idan magana tausasawa da lallashi ma, ai su da suka bashi goyon bayan nan, ai su ne suka fara fitowa suka nuna wa duniya cewa duk taimakon da Zelensky yake nema za su bashi. Amma shi abin da kuma yasa ya yi batan kai a cikin tafiyarsa, da ya kasa gane cewa babu wata ƙasa a duk ƙarfinta a duniya a halin da ake ciki a yanzu da za ta zo ta gaba da gaba da Rasha da sunan taimakon Zelensky. Shi da abin da ya ɗauka, idan yaƙin ya ɓarke tsakanin ƙasarsa da Rasha, a ga Amerika ta turo manya-manyan jiragen yaƙin nan na ruwa waɗanda irin su Vincennes ɗin nan, a ga Amerika ta ɗauko manya-manyan nuclear warheads ɗin nan nata waɗanda take ɗora su, ko kuma makamai masu linzami masu cin dogon zango, a ɗauko dakaru, a ɗauko jiragen yaƙi irin su B-52 bombers nan da ake da suna Amerika, a zuwa taya shi yaƙi. Ni da na ji, na kalli manufarsa, na kalli body language in Zelensky, na ce ya ka faɗi, kana hudda da mutanen da baka san su ba. A ina suka taɓa yaƙi gadan-gadan da manyan ƙasashe irin wannan a yanayi irin na yanzu? Ya tunanin cewa Amerika za ta tunkari Rasha, ƙasar da take da makamin ƙare dangi wanda ya linka ya ɗora akan wanda Amerika ɗin ta mallaka. Kai, duk makaman nukiliyan da Europe da Amerika suka mallaka bai kai makaman yaƙin da suke cikin rumbun ajiyar makaman yaƙin Rasha a yanzu. To idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa babu wani taimako da za a yi masa da ya wuce na kuɗaɗen nan. Kuma ya kasa gane wani abu guda ɗaya: da taimako irin wannan yana sa a samu mafita. Yau taimakon da shugabannin Amurka waɗanda suka gabata suka ba 'yan barandansu da suke mulki a ƙasar Afghanistan a Kabul, waɗanda aka yi amfani da su a matsayin 'yan barandan domin a hana kafuwar gwamnatin musulunci ta 'yan Talibans a ita Afghanistan, shekaru 22 aka yi ana ba da gudunmawa, da kuma gudunmuwar ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO din, duk an ba da, duk irin wanda aka ba Zelensky ɗin nan an ba 'yan barandan Amurka da suke Afghanistan wajen ganin cewa gwamnatin musulunci bata kafa a Kabul ba. 'Yan Taliban duk ƙoƙarin da suka yi su kafa gwamnati, ƙasashe guda uku ne suke goyon bayan su, amma ƙarshe sai da haƙarsu ta cimma ruwa. Na yarda rashin sani da jahiltar tsarin yanayin yadda Amurka ke gudanar da cimma muradinta a duniya abu ne wanda ya shige wa Zelensky do, wanda da ya san dawon garin da bai yadda an masa turin koyon turin keken dan koyo. In an tura ka, daga ƙarshe mai turin ya ce ma je ka mutu. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ko an zo ai shi wannan taron na majalisin NATO ɗin da ake so a tabbatar, ai kawai wani abu ne wanda ake so a tabbatar an yi shi a hukumance a mataki irin na ƙungiyar ƙawancen, a tabbatar da shigowar Zelensky a ciki da ƙasar Ukraine ta tabbata a ciki. Kuma Putin, kullum abin da muke nuna wa mutane, farko waɗanda ba su fahimci manufarsa ba suka ce a ai Putin ɗin nan wani mutum ne wanda yake kusan abin nan ne da ake cewa turu ne wanda yake ya riga ya yi nisa akan wasu ma suna ganin kamar zalunci yake aikata. A shi kuma a ƙoƙarin da yake yana gudun in duk wani yanki wanda da a haɗe suke tare lokacin rusasshe tare da Soviet ya balle kuma ɓangaren ƙasashen yammacin duniya, za a waye gari ƙasashen gabaci da Rasha ɗin an waye gari babu su. Yaƙi ne na self defense kamar yadda na faɗa a jiya, yaƙi ne na kare kai, domin idan ya bari yanzu wata ƙasar ga irin su Sweden ma da suka ce za su shiga cikin in ban da ibtila'in rayuwa, me ya kai Sweden tunanin shiga ciki? Yau da Sweden, duk ƙasashen Scandinavians nan da ake faɗa,
Su Sweden, su Norway, su Finland, su Ireland,
su Denmark, su wane ne, aka waye gari ba su san me ake nufi da yaƙi ba. Peace time situations, yanayin su kullum a cikin zaman lafiya da kai, ba a yaƙi.
To ai yanzu baka ga baikin su ba, tunda ana yi a makotansu, me ya musu saura?
A to ai su so ake a yi amfani da su. Akwai wani abu da ake kira cannon fodders. Ana so a yi amfani da su a matsayin wani gwadaban da za a taka domin a cimma wata babbar buƙata. Kullum abin da ya kamata su gane, ba wai strategic importance ɗinsu aka kalla, saboda suna da makotaka, amma ba su da wani Ƙarfin da ake ganin cewa a tafiyar in ma za a yi ana neman gudunmawar da za a juya a tafi da su a cin wannan buƙata. A'a, kai ana kallon ka cewa kana da wani rawar da zaka taka, ga mahimmancinka, ga matsayinsu waɗanda suka yi iyakoki da ƙasar nan, ba don wai military powers ba ne waɗanda suke da ƙarfin tattalin ƙarfin makamai ko ƙarfin sojan da ake gani lalle ilalla an so ba a so ba sai an yi tafiya da su. To in kika tsaya kika duba za ki ga ita Turkiya ai takaici ne, ta duba tarihi. Erdogan ya kalli matsayin daular Usmaniya tun lokacin Ottoman Empire da aka na ganin daular musulunci ce wadda take da tarihi shekaru aru-aru da suka gabata. Kuma aka waye gari rawar da Sweden take takawa wajen bata sunan fiyayyen halitta da abubuwan da ake nan cin mutunci da irin abubuwan da ba za mu iya maimaita su a cikin wannan shirin ba, domin abu ne wanda kunne ba zai so ya ji muninsa bai kai a maimaita al'umma su ji ba.
Muninsa ya
To aka waye gari dama duniyar musulunci ai ita ce duniyar da ƙasashen Yahudawan duniya suke yaƙi da ita. Dama kuma duk inda kika ɗauko musulunci a matsayin gundarin wani abu guda ɗaya a sanin institution wanda ake gani, ƙasashe wannan na duniya manya-manyan Yahudawan duniya suke adawa da shi. Na ba da misali da wani littafi da wani Bayahude na ƙasar Isra'ila ya rubuta, a inda yake cewa burin ƙasashen yammacin duniya da ƙasashen Yahudawa ga baki ɗayansu da masu mara musu baya ya cika. Matsaloli guda biyu da suke gani su ne waɗanda suka tsone masu ido, an kau da ɗaya saura ɗayan, wato an kau da mulkin gurguzu a rusasshiyar tarayyar Soviet, saura ɗayan musulunci. Su waɗannan biyun shine barazanarsu da su suke gaba. Sai kuma aka samu wani marubucin ƙasar Yahudawa wanda shi ma ya rubuta abin da ake kira martani a jarida da muke cewa Rejoinder, ya ce kun ga bayan ɗaya, saura ɗayan ya rage ga bayan ku, wato saura musuluncin ya ga bayan ku. A footnote ɗin littafinsa daga ƙasa daga ƙarshe sai ya ce addini ne ku tuna wanda mai shi ya alkawarin ba a yi wani mahaluki a duniya da zai ga bayan shi ba, ba Yahude ne ba ɗan uwan shi ba Yahude amsa, saboda sun san komai fiye da yadda wani mutum ya sani a duniya. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kawai taro ne za a zo a zauna, kuma baje kolin da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta samu sakamakon rugujewar rusasshen tarayyar Soviet ɗin ne da kuma takwararsu kishiyarsu lokacin da Rasha tana Rasha, ai ƙungiyar Warsaw Pact waɗanda suke su kuma ƙasashen East ne, ƙasashen gabaci, Eastern Bloc ne da, irin su Romania, irin su Hungary, irin su Czechoslovakia, irin su Poland, irin su East Germany, irin su Hungary, da duk faga baki ɗaya a ƙarƙashin inuwa ɗaya su ma suka haɗu irin ta NATO ɗin. Ai da a lokacin da Warsaw Pact Military Alliance yana nan irin na wancan ɓangare, ai babu wani abu na barazana da NATO za ta iya yi domin ta tsorata su, saboda ƙarfin rusasshen tarayyar Soviet da waɗannan ƙasashen na Eastern Bloc.
To yanzu tun da babu Warsaw kuma ana ta cankula cankulato a NATO, wannan ba zai dinga sosawa Rasha rai ba, ya sa ta cikin damuwar rashin tabbas ɗin wace ƙullalle ake ƙulla mata?
Eh, kawai ita Dije Rasha inda Allah ya wato kusan wani tagomashi da suke samu a nan. Babu wasu Warsaw Pact takari, babu satellites na East irin su Hungary, irin su Poland, irin su Romania, irin su Czechoslovakia da East Germany, babu su. Abinda aka riga aka rasa duk wani commitments na alkawari da gudunmawa da ake samu daga waɗannan ɓangarori na Eastern Bloc ɗin babu, ya ƙare. Amma kuma Rasha dama a cikin tafiya ai tana da ƙarfin gaske. Idan kika duba ko makaman da rusasshiyar tarayyar Soviet ta mallaka lokacin da tana haɗe, ai tana da makamin ƙare dangi wanda ya haura fiye da 35,000.
Ba kyalle ba ce ba dai dungu ce.
Ba kyalle ba ce ba dai dungu ce, saboda kusan abin da take kallon kanta duk da matsayin rusasshiyar tarayyar Soviet babu shi a matsayin wata katanga mai ƙarfi ta adawa da manyan ƙasashe na duniya. Rasha ɗin kaɗai ko gobe ruwa zai iya maganin dauda. Ai ƙarfinta ne, ba dan ta yadda da ƙarfinta ba, kuma Putin ya yadda cewa har yanzu da ƙarfin nata, saɓanin yadda take a daɗin da ake magana. To da bai iya kalubalanta duk wannan abubuwan da Amerika, ai in ban da ƙarfin.
Ta ina Amerika take goyon bayan wata ƙasa da kuma su waɗannan ƙawaye na ƙungiyar ƙawancen tsaro na NATO suke go bayan Amerika irin wannan bigiran, a ce ƙasar da yanzu ta kai labari? Ai da Rashin ma yanzu babu ita sai busunta. Wannan alama ce ta cewa buwaye tana nan daren, kuma tumɓuke ta daga kan matsayin da take ciki ga duk wani ƙawance da za a yi dogon aiki ne a nan gaba.
Asali abin da ya kawo wannan tashin tashina shine bukatun Ukraine shiga ita ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Buƙata ce ba ta shiga ba. To idan ta shiga kuma me zai faru?
A to ai yanzu ma ai magana ce ta in ta shiga me zai faru. Ai kusan menene bambancin da ta shigan da bata shigan ba?
Auto.
Ai kawai a rubuce ne, ai documenting din abun, a ce gashi a rubuce, duniya ta shaida, covenant ce, an sanya hannu, abin ya tabbata. Amma a dukkan wata tafiya ta araka yarima ta abishi din, in an biya riman me ake sha?
Kiɗa.
A sha kiɗa. Ai tafiya ta riga ta yi nisa, illa iyaka kawai formality ne a yi shi akan takarda ne ya rage in an zo wannan zaman da za a yi a wannan taro na NATO summit din a gudana.
To ina ga da wayarsa ya kamata mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, kuma da fatan masu sauraro an ji daɗin kasancewa tare da mu.
Mu natsi mu
Nan za mu yi sallama, babu bashi.
To na ga akwai sako daga Nazifin Tabaye Fage, wani ɗanmu ne da yake sauraron wannan shiri. Akwai kuma Awalin Talan da Tijo, shi ma na ga sakonsa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma zan so in yi amfani da wannan dama in taya ɗan uwana ƙanina Balaraba Magaji Ɗan Bata sakamakon ɗaurin auren yarmu da za a yi ranar Asabar a gidan kanan mu Shehu Magaji Ɗan Bata. Ubangiji Allah sa ita wannan ya ta mu Fatima auren ta ya zama mai alkhairi kuma ya zama abin farin ciki ga rayuwar ta gabaki ɗaya da ta danginmu.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma yana so in yi amfani da wannan dama in jinjinawa su kafitanin 'yan majalisar Rahama Communications suke Ƙofar Ruwa, a wato yadda suke saurarar wannan, wato siyashi wanda suke sauraron wannan shirya a lokacin duk da muke farawa, majalisar su ce guda suke sauraron wannan shirya Ƙofar Ruwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in mika saƙo na ka'ida na masu kujerun dindindin, Jaluwa da Amina 'yan Kaba, wanda suke jin mu a daidai wannan lokaci. Akwai yayana Alhaji Ado Ashana, akwai Muntari Tela a garin 'Yan Duna, da irin su Hamisu Maina 'Yan Duna, da kafitan waɗanda suke jin majalisar gindin tsamiya ta garin 'Yan Duna a nan bakin tashar shiga garin 'Yan Duna. Su ma daidai wannan lokacin ina mai tabbacin cewa suna sauraron mu, ba su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. Kuma ina so yin amfani da wannan dama in gaida Alhaji Salisu Sambajo da sarkin fada da sauran 'yan majalisunsa. Su ma a lokacin da maganar da muke na tabbata suna nan a babban falon shi Salisu Sambajan suna sauraron wannan shiri namu na Mu Tattauna, da kuma taya masu sauraron mu murna duba da hukumar gidan rediyon Arewa ta sa a riƙa sa wannan shirin. Yaushe ne DJ? Litinin ne zuwa Alhamis 12 dare koko?
Haka yake, 12 na talatinin dare zuwa ƙarfe 1.
In na fahimce ki, kamar yanzu duk shirin da kamar na yanzu da muka gama, to za a sake sashi 12.
Haka. Haka yake.
Na gobe da in Allah ya kai mu mun yi, za a sake sashi ƙarfe 12.
Haka yake.
Kin ga wanda bai ji shi yanzu ba yana da damar da zai tari gidan rediyon Arewa da ƙarfe 12 dare ya sake jin maimacin wannan shirin wanda muka yi yanzu.
Insha Allah Rabbi.
Zan kare da saƙon ɗan majalisar Munduba a ƙofar gidan mai unguwa mai jama'a. Da wannan kuma nake cewa bisalam, sai an jima a cikin shirin mu na gobe Alhamis idan mai da kai mu.
To ma sauraro, sai in Allah ya kai mu goban wanda shi zai zama.